Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Sai bayan sallar Isha'i sannan suka shigo Kaduna saboda gosulo da ke hanyar shigowa Kaduna daga Abuja. Don haka driver kawai ya bawa umarni da su wuce gida, gobe ya je gidansa Abba. Haka driver ya jula akarar motarsa suka yi hanyar 'yan majalisu inda gidansu yake. Zaune take akan kujera, ta yi matuƙar kyawu, tana sanye da short gown baka mai kyalkyalin golden a jiki, ta yi fakin ɗin gashin kanta da bakin ribbon. Ya sauka a bayanta, fuskar nan tata sai walwali take yi, bakinta sanye da man leɓe mai kamshi, ta jefa cingam a bakinta tana tauna a yangance kamar ba za ta motsa bakinta ba. Hon ɗin shigowar mota ta ji ya sa ta ɗaga kanta ta kalli agogo, sannan ta mai da kanta kallon da take yi a zahiri. Amma a baɗini hankalinta yana ga Hilal da ke ƙoƙarin shigowa, tana iya jiyo kicikicin buɗe ƙofarsa. Miƙewa ta yi tsaye tana jiran shigowarsa, ita kanta yadda rigar da ke jikinta ta bi jikinta ta bawa kanta sha'awa sosai, ta yi mugun kyau. Hakan ya sa ta sauke lallausan marmashi wanda dimples ɗinta suka bayyana. Daidai nan ya shigo, idanuwansa sun kankance sun canja kala. Da ƙyar ta motsa ta tako a hankali ta zo dab da shi, sannan ta ɗan tsugunna cikin ladabi ta ce, "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Marmashi ya yi mata, ya riƙo hannunta ta faɗa jikinsa. Ya sarƙafo hannunta ya riƙo ɗan ƙaramin kwankwasonta yana shafawa. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ta ce, "Ya hanya? Ina fatan baka gaji ba ko?" Shafa bayanta yayi ce, "Na gaji mana, duk jikina ciwo yake min." Ta ce, "Na haɗa maka ruwan wanka don dama na san ka kusa shigowa. Na kuma gama abinci, na dafa maka ruwan Lipton da kayan kamshi." Ta sakar masa murmushi, dan matse ta yi a jikinsa, ya girgiza ta ya ce, "Na gode sosai." Ta ce, "Kar ka damu." Haka suka shige bedroom ɗinsa tare, yana riƙe da ita. Ga jikinsa da yake jin wani abu na yi masa yawo ta ko'ina. Gefen gado ya zauna, ta shiga ban ɗaki ta haɗa masa ruwan zafi tare da turarurrukan wanka masu ƙamshin gaske. Ta fito hannunta riƙe da towel, ta ɗan rusunna ta miƙa masa, ta ce, "Ruwan ya zama ready, sir." Burge shi ta yi yanda ta yi maganar cikin zolaya, fuskar ta ɗauke da murmushi. Hakan ya amsa mata tare da murmushi a fuskarsa. Hannu ta saka ta rufe fuskar ta tana dariya. Ya yunkura ya zare rigar jikinsa ya shige ban ɗaki. Falo ta je ta harhaɗa masa abincin da ta dafa, komi ya zama ready. Tana shirin zuwa duba shi ko ya gama, sai gashi ya fito sanye da yan riga a jikinsa ta shan iska. Ya zo table ɗin ya zauna. Gabatar masa da abinci ta yi haɗi da kofi ɗin da ta haɗa masa, ya ɗauka ya kurɓa. Wani daɗi ya ji ya ratsa shi. Yanda tea ɗin ke ƙamshin kayan ƙamshi ya sa cokali ya soma cin abincin. Miƙewa ta yi tsaye ya bi jikinta da kallo, musamman da ta juya tana shirin tafiya mazauninta suka bayyana, sai ya ji wani abu ya tsarga masa. Ya ja numfashi a harɗe ya ce, "Ina kuma zaki je, ko kin ci abincin ne?" "Eh, na ci, ina so in yi wanka ne kafin ka gama." A yangance ta yi masa maganar tare da kashe masa ido guda cikin sigar shagwaba. Gyaɗa mata kai yayi ce, "Okay, je ki, amma next time kada ki sake cin abinci sai kin jira ni, saboda ni ciyar da ni abinci ake yi." Ta ce, "To shikenan." Ta juya tana taku tamkar ba za ta taka ba. Ya ƙara ban bayanta da kallo ya ci gaba da cin abincinsa yana limshe ido saboda yunwar da ya kwaso. Bayan ya gama cin abincin ne message ya shigo wayarsa da ke gefensa, ya yi saurin ɗaukar wayar ya buɗe wayar, daidai nan Janan ta ɓullo ta bayansa. Bata ƙaraso ba ta hangi saman message ɗin kamar haka: "Hi love of my life, ka tafi ka bar ni da kewarka, na kasa bacci." Murmushi kawai yake yana ƙoƙarin tura message. Janan ta shigo sanye da kayan bacci, riga da wando iya cinya, rigar yar best ce, duk kirjinta a waje. Cak ya tsaya yana ƙare mata kallo, ganin haka ya bata damar sa hannu ta goge kwallar da ke idanta. Cikin shagwaba ta soma magana, "Ya Hilal, kaga ina wanka sabulu ya shigar min ido." Ta shiga murza idan, hawaye na biyo fuskarta saboda tsabar kishi da haushin abin da ta gani, kuma saboda ba ta son ya fahimci kuka take yi yasa ta yi masa wannan dabarar. Ta ci gaba da murza idanta, kamo ta yayi ya zaunar da ita akan cinyarsa. Ya ce, "Come on, cry cry baby, yanzu saboda sabulu ya shiga ido yasa kike kuka? Wato ke ko wankan baki iya ba kenan tunda kike saka sabulu a ido ko?" Yana maganar idonsa na kanta. Ganin haka yasa ta ƙara narkewa a jikinsa ta saki sabon kuka. Rungume ta yayi, ya ɗago fuskar ta ya buɗe idon ya shiga hore mata iskar da bakinsa. "It's okay, zai daina, kin ji, buɗe idon in gani." Ya ƙura mata ido ta buɗe jajayen idanuwanta ta turo baki gaba tana ƙunƙunai. Shafa wuyanta yayi zuwa ƙirjinta. Ita kuwa Janan ganin haka yasa ta ƙara narkewa a jikinsa. Ganin haka yasa Hilal ya ɗauke ta cak suka yi ɗaki. To daga nan labari ya canja inda suka ci amarcinsu a wannan rana. Ita ko Janan banda kuka da kiran sunan Ummi da Abba babu abin da take yi. Sai daga baya ne bayan ya lura da aika-aikan da ya yi mata jikinsa ya fara rawa, ya shiga girgiza ta a tsorace yana kiran sunanta yana faɗin, "Ni ne ko? Don Allah ki yi haƙuri kin ji?" Ya ɗago kanta yana girgiza ta, hawaye na bin gefen fuskarta, ta kasa buɗe baki ta yi magana saboda azabar take ji. Furzar da iska yayi mai zafi ya ɗaga kai ya kalli agogo, dare bai wani ba, ƙarfe 11 ne da wani abu. Ya kwantar da ita ya faɗa ban Ɗaki. Nan da nan ya kunna ruwan zafi, ya haɗa mata ruwa mai zafi, ya zo ya ɗauke ta da kansa. Duk jikinta ya saki, gashi jikinta ya yi zafi, nan da nan zazzaɓi ya lulluɓe ta. Cikin rawar jiki take faɗin, "Sanyi nake ji, ya Hilal." Ya ce, "Sorry, za ki daina jin sanyin idan jikinki ya gasu yanzu." Cikin bawon ruwan zafi ya shigar da ita, wanda dama ya ɗan ɗiga Dettol a ciki. Yana tsilla mata ta saki wata uwar ƙara saboda wata azabar ta jina ratsa ta. Haka ya riƙa mammatsa mata jikinta, ita kuma tana ƙara rukunkume shi. Bakinsa ya kai daidai kunnenta ya ce, "Izo ke kin ji, zaki ji sauƙi insha Allah, zai daina. Kowace mace haka ta yi, haka Hanan ta yi ita ma kin ji." Duk azabar da take ji bai hana ta jin haushin farcin da yayi ba na ambatar sunan Hanan. Nan da nan ta sa masa shagwaba kamar wata jaririya. Shi ko lallashi kawai yake yi. Haka suka ɗauki lokaci kusan mintuna 30 yana gasa mata jiki, sannan shi ma yayi wanka, ya fito da ita rungume a hannunsa, ya naɗe ta da towel, ya kwantar da ita akan gado. Ta ɗan samu sauƙin zafin da take ji a jikinta, sai baccin da ya fige ta. Ko da ya sa kayan bacci ya ɗauko mata riga a ɗakin ta ya dawo, sai ya tarar da ita ta yi bacci. Haka ya ƙyale ta, ya gyara mata kwanciya, ya lulluɓe ta da bargo, ya janyo wayarsa da ke faman wuta a gefensa. Anan ce mai kiran da sauri ya katse kiran, yayi dialing number ta. Takaici ne yasa kawai ta daga wayar ba ta yi magana ba, sai faduwar gaba da ta tsinci kanta tana yi. Yace, "Princess," ya kira sunanta cikin wata irin murya. "Ina ka shiga ina ta kiran wayarka baka daga ba, ko kana soyewa da amarya ne?" Cike da rigima ta yi maganar. Kallon gefensa yayi inda Janan ke kwance tana sauke numfashi, gashin ta baje akan filo, sannan ya ce, "Me kika gani? Baby na, rigima ta motsa ko?" Yanda yayi maganar duk a diririce yake, yasa Hanan shan jinin jikinta. Take ta ji kishi ya taso mata, ya tokare mata ƙirji, kawai sai ta sanya masa kuka. Yace, "Haba Hani, yanzu kukan na menene kuma? Saboda kin kira ni ban ɗauki waya ba sai ki sa kuka? Kika sani ko bacci ne ya ɗauke ni?" Tace, "Hilal, kawai ka ce min kana tare da matarka kana hutawa, ni kuma kana nan ka hura min wutar soyayyarka a zuciyata, ka tada min da hankali, ka fama min abin da yake damuna a zuciya. Ka je wajen matarka, ni babu mai sauke min buƙatata ko babu mai lallashi na, sai dai in yi kuka in rungumi filo. Me yasa na bari kai nasarar samun kaina har na mallaka maka jikina? Ai dole ka yi min wulakanci, ka je ka yi ta cin amana ta." Kuka take yi take maganar har da shishsheka. Kukanta na taɓa wa Hilal zuciya. Shiru yayi ya kasa cewa komai. Mutsu-mutsu Janan ta shiga yi, wanda tunda suka fara conversation take sauraron su. Ya buɗe baki da niyyar yi mata magana kenan ta katse wayar. Cikin tsananin tashin hankali yayi saurin dialing number Hanan, amma shiru bata shiga ba. Ya sake dialing, aka ce masa switch off. Zuciyarsa na tsananin zafi, ya cillar da wayar a gefe yana furzar da iska a bakinsa. Murginowa Janan ta yi gefensa ta saka masa kukan shagaba. Da sauri ya tallafo ta, ya ji jikinta da zafi. Cikin azama ya sa hannu ya buɗe durawar da ke gefen gado. Yana sa hannu ya ciro paracetamol ya ballo guda biyu, ruwan da ya saba ajiyewa a gefen gadonsa ya ɗauko. Sannan ya tallafo ta da kansa ya ce, "Oya, gashi sha magani ko zaki ji sauƙin jikinki." Makale ka faɗa ta yi ta sauke numfashi, ya san za a rina don tun tana yarinya ba ta ƙaunar magani. Hanan ke lallashinta sannan ta sha magani. Haka ya shiga lallashinta, da ƙyar ta sha maganin. Ya rungume ta a jikinsa yana jijjiga ta har bacci ya ɗauke ta. Shigo minti minti yakan janyo wayarsa ya dialing number Hanan, amma amsa ɗaya ce a kashe. Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba, ji yake yi tamkar yayi tsuntsuwa ya je wajen ta ya lallashe ta. Ya san tana can tana kuka. Babban damuwarsa a yanzu dai yadda zai zauna da su da wannan masifaffen kishin. Har wajen asuba bai samu bacci ba. Janan kuwa baccinta take yi lakadan abinta. Da ƙyar ta tashi ta yi sallah da safe, sannan suka koma bacci, sai after 10 sannan suka tashi. Dan shi Hilal din baccin sa rabi da rabi ne. Miss call din Abba ya gani yasa ya same ta a kicin tana tsaye tana suyar dankali. Ya tsaya ta bayan ta ya riko kugunta ya ce, "Zan je wajen Abba, na ga miss call ɗinsa, na san yana nema na ne." Gabanta ne ya faɗi yanda yayi maganar, dan ta san kila wajen Hanan zai je, amma sai ta daure ta ce, "A gaida momi." Ta faɗa fuskar ta a tsoke, kisin gefen fuskar ta yayi ya fice, ta bi shi da kallo cike da takaici. Sun tattauna sosai da Abba akan yadda za su bullo wa lamarin, kuma Abba ya tabbatar masa da za su samu nasara akan hakan idan sun je, kuma Hanan za ta biyo su ta dawo ɗakin ta. Ba ƙaramin farin ciki Hilal yayi ba da jin wannan zance. Ya ce, "Gobe insha Allahu za mu je Abuja, ni da Kabiru da Alhaji Mansur abokin babanta. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe." Risinawa yayi ya ce, "Nagode Abba, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma." "Amin, sai ka sa a fara gyaran sashen nata kafin ta dawo, a canza mata komai, a saka mata sababbi. Na yi magana da Turkish Furniture, na kuma tura musu kuɗi, ɗauka kawai za a yi." Tsananin farin cikin da Hilal ke ciki baya faɗuwa, bakinsa ya ƙi rufuwa. Haka suka yi sallama da Abba ya nufi wajen Muhammad abokinsa. A ɓangaren sa Hanan kuwa, Afice ta rungumi.
'Yar uwar ta a ɗaki suna kukan rabuwa, suna kukan rabuwa. Ga tashin hankalin da take ciki na abin da Hilal ya yi mata, wato ya ci moriyar ganga, ya yada koranta, ya biya buƙatarsa. Haka ya nuna mata halin maza. Jiya magana ma ya yi mata a waya amma ki yayi ko za ta rama abin da ya yi mata ne, sai ta gasa masa aya a hannunsa inda ita ce. Allah ya kai mu ta koma gidan nasa. Afice ta yi kisan ɗin yar uwarta ta ce, "An ta hani, ki kula da kanki kin ji, banda damuwa. Kuma idan na tafi zan yi wayo in kira Ummu in ce bayan da lafiya a turo ki ki zo ki yi min kwanaki 2. Tunda ba a hostel zan zauna ba, gidan uncle yasa aka kama min da masu aiki da mai gadi." Murmushi Hanan ta yi mata tana hawaye. Daidai nan kiran Hilal ya shigo wayarta, tana kallo ta ki ɗauka, ta fice wajen raka Afnan har mota ta raka ta, inda driver ya ja motar suka wuce, ita kuma ta dawo gida. Kalin takaici Ummu ke bin Hanan da shi kamar ta shaƙe ta, yanda duk ta lalace ta fita hayyacinta. Ga shegen kuka da take yi, ita tana ƙoƙarin ƙwatar mata yanci, ita kuma tana nuna damuwarta. Za ta ga uban da zai sa ta koma gidan in dai tana da rai a duniyar nan. Cikin damuwa Hilal ya kalli Muhammad ya ce, "Tun ɗazu nake kiranta amma ta ki ɗagawa. Wallahi idan bata ɗaga ba yau komi dare zan bi hanyar Abuja." Dariya Muhammad ya kwashe da shi ya ce, "Allah mutumina, kana burge ni fa baban soyayya." Inda Muhammad ya yi maganar ba ƙaramin dariya ya bawa Hilal ba, ya kai masa duka suna ta dariya. Gyalenta ta ɗauka kawai ta wuce gidan maman Samha, ko idan ta faɗa mata abin da ya dame ta za ta ɗan ji daɗi a ranta. A kicin ta tadda ta tana ta shirye-shiryen dawowar baban Samha, ita da masu aikinta. Kamshi ne kawai ke tashi a kicin ɗin, ga uwar kwalliya da ta sha da tsadaddan leshin ta orange, ta yi kyau sosai sai kyalli take yi. Tana kallon Hanan ta san akwai matsala, ta riko hannunta suka baro kicin ɗin, ta yi bedroom da ita, suna shiga kamar jira take yi ta rushe da kuka. Kiran wayar Hilal ne ya sake shigowa, ta ɗago kai ta ga mai kiran, tana ganin shine ta danna masa busy. Maman Samha cikin mamaki ta ce, "To ya haka kuma, ya zaki danna masa busy kuma?" Kuka ta shiga rerawa tana bawa maman Samha labarin yadda suka yi jiya, ita ko dariya ta shiga yi mata, ta ce, "Amma ke ɗin wawiya ce Hanan, waye ce miki ana wa namiji haka? Ai sai ya raina ki." Za ta yi magana kiransa ya ƙara shigowa. Maman Samha da kanta ta danna receipt ta karawa Hanan a kunne, tana jiyo ajiyar zuciyarsa, ya kira sunanta a sanye ya ce, "Rabbatul Bait." Sai kawai ta saki kuka ta kasa magana. Maman Samha ta raɗa mata ta yi magana mana amma ta kasa. Shiko Hilal ba ƙaramin tashin hankali ya shiga yi ba. Ya duba agogon hannunsa ƙarfe 5 saura na yamma, sai kawai ya ce mata, "Gani nan zuwa Abuja, ko da ba zan samu ganin ki ba zan zo in kwana a ƙofar gidanku." Yana gama faɗin haka ya datse wayar ya kashe gaba ɗaya. Kallon Muhammad yayi ya ce, "Na tafi Abuja." Kawai yayi wa motar ki. Muhammad ya bi shi da ido har ya ja motarsa ya bar harabar gidan. Kuka ta sawa maman Samha ta ce, "Na shiga uku, ya ce gashi nan zuwa, wai zai zo ko da zai kwana a ƙofar gidanmu ne. Na bani na lalace maman Samha." Murmushi maman Samha ta yi ta ce, "Ko ma menene ke kika jawo da kika tada masa da hankali. Na tabbatar waccan tana can tana lallashin sa, wawiya kawai. Ni bari in je in ci gaba da gyara nawa auren, kin ji ke kika sani." Ta miƙe ta buɗe ƙofa ta fice ta rufe ta ciki. Hanan ta saki kuka tare da kifa kanta a jikin filo. Rike take da carbi bayan sallar la'asar tana lazumi, ta jin motsin shigowar su Abi da iyalan gidansa. Shafa addu'ar ta yi, ta miƙe ta ninke da dumar sallar, ta dire akan gado, ta buɗe ƙofa ta fito kai tsaye inda take jiyo hayaniyar, ta nufi babban falon gidan inda kowa yake zama idan ya zo. Da sauri Afra kanwar Sudais yar budurwa ta miƙe da gudu ta rungumi Ummu tana dariya. Ita ma dariyar take yi, ta shafa bayanta ta ce, "Afra, mutanen London yaushe a gari?" Ta ce, "Ummu, jiya na dawo, mun yi hutu ne." Na ce ni gaskiya ina so in zo in gan ku. Ina Afi? Shafa kanta tai ta ce, "Kin yi wa Afi wayo ai, kin riga ta tafiya makaranta. Ita ma yau kwana 4 kenan da tafiyar ta, tana Kaduna." Sakinta ta yi ta riko hannunta suka karaso cikin falon inda ake zazzaune ana hira. Kallon da Abi ke yi wa Ummu ya sa ta shan jinin jikinta, musamman yadda ta ga ya sha mur tamkar bai taɓa dariya ba, duk da tana jiyo sautin muryarsa daga ɗaki. "Barkanku da zuwa yaya." Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Riƙe gaisuwarki, bana buƙata. Da na san cewar Afra za ta gaishe ki da na hana ta, tunda ba ke kika haifa min ita ba." Tsit falon yayi jin abin da Abi ya ce, jikinta ne yayi matuƙar sanyi, da ƙyar ta haɗiye yawun bakinta saboda takaicin abin da Abi yayi mata cikin yara. Ta ce, "Abi, me yayi zafi haka da har zaka furta irin wannan maganar? Dakata min, babu ruwanki, ba wajenki na zo ba, wurin uwata na zo in duba lafiyarta don ita kaɗai gare ni, babu abin da ya shafe ni da huruminki, tunda abin da kika zaɓa kenan, kin zaɓar wa yarinya zaman gida, ita ba bazawara ba, ita ba matar aure ba. Ko Allah aka yi wa laifi ai yana yafe mana, ballantana ke banza a banza." Da Sudais da ya Umar miƙewa suka yi suka bar falon saboda rashin dacewar zaman su ana yi wa Ummu faɗa a matsayinta na mahaifiya a gare su, tunda kanwar babansu ce. Tace, "Ka yi haƙuri don Allah, ka gafarce ni kuma ka yafe min.
Ya ce, "Wallahi sai kin sauke kambun da kika ɗaura za mu yafe miki, tunda ke kafaffiya ce sha sha sha." Ita dai Hajjaju tun da ya soma magana bata ce komai ba, sai da ya dire ita ma ta karɓa. In banda ke sha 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 ce, wa ke wulaƙanta dan uwansa a gaban wani? Wani ma sirikin su, ki watsa musu ƙasa a ido, ki nuna musu ba isa da ke ba. Ni ma shi yasa na sa miki ido, ki yanka Hanan ki sa a tukunya ki dafa ta ki cinye, tunda ke kika haife ta babu mai hana ki. Sun koyar da kai Ummi ta yi ba tare ta ce komai ba. Uncle Nasir ya miƙe ya riko hannun Afra saboda haushin Ummi yake ji, ya fice ko ƙala bai ce musu ba. Shi ma Abi hararta ya ci gaba da yi. Sannan suka yi sallama da Hajjaju ya tafi, ko ta kan Ummu bai sake bi ba. Hajjaju ma miƙewa ta yi ta nufi ɗakin ta, aka bar ta ita kaɗai a falo. Ki daure ki ci abincin nan Hanan, kada yunwa da damuwa da mugun kishi irin naki ya kada ke a banza. Ita tana can tana walwala, ke kina nan Hanan. Wallahi Hanan yarintar ki tayi yawa, na rasa yadda zan yi da ki. Shashshekar kuka Hanan ke yi tace, "Maman Samha, ba za ki gane yadda nake ji a zuciyata ba ne. Ba kuma za ki gane yadda na tsani kishiya ba, ba za ki gane yadda nake jin raɗaɗin ciwo a cikin zuciyata ba dangane da kishiyar da Hilal ya yi min, kishiyar ma kuma wai kanwata wadda muka taso gida ɗaya, gado ɗaya muke kwana, abinci kwano ɗaya muke ci, tare muke zuwa makaranta, tare muke yin komi, hatta kaya iri ɗaya muke sanyawa kamar yan biyu. Yanzu in wayi gari ni da ita muna gogayya a gida ɗaya a matsayin kishiyoyi, duk wani sirri nawa Janan ta san shi, zan iya faɗa mata komai dangane da rayuwata. Maman Samha, ba zan yi kuka ba kenan? Kuka ya zame min wajibi a cikin wannan karnin da na tsinci kaina mafi kaskanci." Da sauri Maman Samha ta rufe bakinta, tausayin Hanan ya lulluɓe ta, ta rungume ta a jikinta tana jijjiga ta. Ga wani zafi da jikinta yayi tamkar wuta. Tace, "Na sani Hanan, akwai zafi da ciwo, amma ya zama dole ki koyi juriya da tawakkali, ki koma ki koyi jajircewa, ki kwaci kanki wajen miji, idan ba haka ba za ki zama yar kallo. Hanan, zama da kishiya ba abu ba ne mai sauƙi, musamman wadda kika sani ta san sirrinki, dole za ki fuskanci ƙalubale kala-kala. Idan kin daure kin iya siyasa, kin iya makirci shikenan, idan baki iya kisa da makirci ba to kullum sai kin yi hawaye." Dago Hanan ta yi ta share mata hawaye ta ce, "Ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki Hanan. Idan kin ji zai yi miki amfani, za kuma ki zauna lafiya. Ke da kanki zaki kira ni ki yi min godiya." Kiɗa mata kai ta yi tare da zuba mata fararen idanuwanta da suka yi zuru-zuru. Numfasawa Maman Samha ta yi sannan ta ɗaura da faɗin, "Babban abin da ke saka kishiya ta raina mutum shine idan ta yaba a gaban ki dan ki ji haushi sai ki nuna kin ji haushin. Idan kika nuna kishi to ta gama da ke har abada. Idan har za ta yi abu ki basar kamar ma baki sani ba to kin zauna lafiya. Sannan ki tabbatar da kin iya kwarkwasa, kin iya yanga a gaban miji. Uwa uba shagwaba, babu abin da namiji yake so sama da shagwaba, to kin gama da shi ta wannan fannin. Ta fannin kwanciya kuma ki tabbatar kin san sirrin da idan kika yi masa zai haukace, ki rinka yi masa shi. Hakan zai sa ya haukace ya ji duk duniya ke ce on top. Idan kika ce komai shine zai yi miki to tabbas zai gundura da ke. Ki iya shagwaba sannan ki zama ma'abociyar kai harshen ki cikin kunnensa, kina yi masa wasa. Ko da a zaune kuke kuna hira kuwa wallahi sai ya ji wani abu ya taso masa. Dan Allah Hanan ki riƙe aurenki da kyau kin ji?" Kiran wayar Hilal ya sa Maman Samha dakatawa da maganar, ta kalli Hanan yadda ta firgice ganin mai kiran. Daga mata gira Maman Samha ta yi alamar ta ɗauka, babu musu ta ɗauka ta kara a kunne, ya sanar mata ya shigo amma bai karaso ba, yana kan hanya, sannan ya kashe wayar. Murmushi Maman Samha ta yi ta ce, "Tashi mu yi sallah sai ki zuba masa abinci a flask ko?" Raurau Hanan ta yi da ido tana kallon Maman Samha ta ce, "Anti ya ce fa a ƙofar gidanmu zai kwana, ni na shiga uku, yaya zan yi ne?" Bunsa za ki yi kawai ya kama hotel ku kwana a can. Ta yi maganar haɗe da miƙewa ta ɗaure fuskarta. Zaro ido Hanan ta yi cikin tsananin tsoro da firgici ta ce, "Maman Samha, in bi shi fa kika ce Umma za ta yanka ni kenan." Kada kai Maman Samha ta yi ta ce, "Lallai Hajiya ta gode wa Allah samun yarinya mai biyayya kamar ki a wannan zamanin sai an tona. Inda wata ce da duk yanda za ta yi sai ta karya mata doka. Allah ya baki mai yi miki biyayya ke ma Hanan. Abin da za a yi bari ya ƙara so ya ci abinci, idan ya so baban Samha idan ya shigo sai ya baku makullin can site ɗin ko? Idan kuma kina ganin hotel ɗin zai fi muku, in je in samu Ummu mu sasanta ke bi mijinki dan ba za ki bar shi ya kwana a sanyi ba wawiya kawai." Miƙewa Hanan ta yi tana jin jiri da ciwon kai, ga zazzaɓi mai zafi da ya rufe ta saboda kukan da ta yi, ta faɗa ban ɗaki don ta yi alwala. Kallon agogo Janan ta yi ta ga har bayan sallar isha'i bai shigo ba, abin da bai saba ba kenan. Duk da tsamin jikinta da take ji bai hana ta tashi ta yi abinci ba, gashi da ƙyar take takawa, sai ta sa waya ta kira shi a karo na farko a rayuwarta. Yana driving lokacin da ta kira shi ga goslo wajen House of Assembly, ya kalli wayar ya ga mai kiran nasa, murmushi ya ɗanyi mai ciwo ya ce, "Allah sarki, ya dace ya faɗa mata ya bar gari," amma ya yi gaba ko kiranta bai yi ba saboda yadda Hanan ta sa shi cikin damuwa. Har zai yi fakin ya je ya ce idan ya nutsu sai ya kira ta. Kallon wayar take yi har ta katse bai ɗauka ba, ta sake dialing ɗinsa amma shiru babu alamar A ɗauka. Kwantar da kanta ta yi jikin kujera tana sauke numfashi sama-sama cike da damuwa, ko dai ta kira su Momi ne ta sanar da su halin da ake ciki. Suna zaune suna cin abinci, Alhaji Abba ya nisa ya ce, "Abban Janan, gobe idan Allah ya kai mu za mu je bikon yarka insha Allahu. Da ita za mu dawo tunda mu ma muna da iko da ita, ai yar mu ce. Na gaji da abin da uwarta ke yi." Murmushin kasaita Abban Janan yayi ya ce, "Masha Allahu, wannan tafiyar da ni za a yi, dan ni zan je in taho da diyata da kaina in lallashe ta laifin da aka yi mata. Wallahi da ita nake kwana, da ita nake tashi." Yar dariya Alhaji Abba yayi ce, "Ka ji masu diya, to Allah dai ya kai mu. Mun yi magana da Alhaji Mansur, da shi za a yi tafiyar. Ka ga mu uku kenan. Yanzu ma nake kiran Hilal din bata shiga ba, in ji idan da shi za mu je." Abba zai yi magana, Momi ta yi sallama falon, hannunta riƙe da waya. Cikin damuwa ta zauna ɗaya kujerar. "Alhaji, yanzu Jinan ta kira ni, wai lafiya Hilal bai dawo ba, tana ta kiransa a waya baya ɗauka. Rabanta da shi tun safe. Wai ko ya zo nan, ni kuma na ga yau ko ƙeyarsa ma ban gani a gidan nan ba. Ko ya kira ka cewa zai je wani waje ne?" Janyo wayar sai ya ce, "A'a, bai kira ni ba, ni ma yanzu na gama kira, amma ni bata shiga ba. Ina so in yi magana da shi, bari in sake trying ko za ta shiga." Yayi dialing number Hilal. Luckily ko ta shiga. Yana yokunar unguwar su Hanan, kiran abbansa yana shigowa, yana ganin kiran gabansa ya faɗi, dan babu yanda ya iya, ko bai ɗau wayar kowa ba dole ya ɗauki ta Abba. Da sauri ya ɗauki wayar yana haɗiye yawo, bai san yadda zai fara cewa Abba Abuja ya je ba, sai kawai ya matse dabara ta faɗo masa, ya ce, "Hello Abba, barka da dare." Ƙarar direbin ne ya tabbatar wa da Abba Hilal baya kusa. Ya ce, "Hilalu, ina ka je ne? Tun ɗazu matarka na kiranka an ce baka ɗauka ba." Haushi ne ya tarnaƙe Hilal, wato ta kira shi bai ɗauka ba sai ta faɗa a gidansu kenan. Gauran numfashi ya sauke ya ce, "Abba, ina Kano." "Kano kuma? Me ka je yi a Kano?" Momi ta tsare Abba da ido jin abin da ya ambata. "Matar Muhammad ce aka kai asibitin Murtala, ka san 'yan Kano ne, to baya kusa, ya je Maiduguri conference, shine na tafi tunda an ce sai an saka hannu kuma aiki za a yi mata, gashi baya kusa. Ka yi haƙuri Abba, emergency ne yasa na tafi." Abba ya ce, "Allah sarki, Allah ya sauwaƙe ya raba lafiya." Bai jira cewar Hilalu ba ya datse wayarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.